Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Halayen Imam Alhadi, amincin Allah ya tabbata gare shi. Imam Alhadi ya rayu a lokacin da yanayi yake da tsanani sosai, lokacin Abbasawa, a lokacin sarkin su, lokacin Almutasim da Alwasik da Almutawakkil. Almutawakkil ya kasance mutum ne nasibi mai tsananin gaba da Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su, mai tsananin ƙiyayya da su. Shine wanda ya maida kabarin Imam Hussein ya zama magudanar ruwa. Shine wanda ya sanya duk wanda zai je ziyarar Imam Hussein sai an datse masa wata gaba, hannaye, musamman ma hannu. Mutane da yawa kuwa aka datse musu hannu suka je, aka datse musu hannu suka je domin su ziyarci Imam Hussein, amincin Allah ya tabbata gare shi. Ya kasance mutum ne mai tsananin ƙiyayya alayen manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare su. Almutawakkil ya samu labarin matsayi da Imam Alhadi yake samu da ɗaukaka a cikin mutane, don haka sai ya tura a zo da shi daga garin Madina. Mutanen Madina da yankunan Hijaz gaba ɗaya har Yaman sun kasance suna girma Imam Alhadi, amincin Allah ya tabbata gare shi. A Almutawakkil ya tura kwamandansa Yahya ɗan Harsama ya je Madina don ya zo da Imam Alhadi. Kuma wannan labarin ya sanya mutanen Madina kuka sosai da baƙin ciki, saboda irin kyautatawa da suke gani da taimako da jin ƙai daga Imam Alhadi, amincin Allah ya tabbata gare shi. Amma Yahya ya ba su labarin cewa ai babu wani mummunan nufi ga Imam Alhadi, sai alheri ma da ake so, domin sarki ya tattauna da shi kan al'amura ne muhimmai na daula. So da haka mutane ba sun yaudara ba ce, sai suka bari aka tafi da Imam Alhadi daga Madina. Wannan bayan nuna mana wani abu sai muhimmancin idan kana babba, kana jagora, ka zama rahama ga mutane, ka zama ni'ima ga mutane, ko kusa kada ka sake ka zamanto azaba ga mutane. Idan kana zaune a unguwa, mutanen unguwa ya zamanto suna cutuwa daga gare ka, ka sani ka daina ma raba kanka daga Ahlul Bait ko kusa. Ahlul Bait suna son mutumin da yake ado ne gare su. Ahlul Bait suna son mutumin da wanda idan aka wato kusance shi za a samu rahama. Mu duba mu ga mutanen gari ne da kansu suke kuka za a ɗauki Imam Alhadi daga cikin sunna, ya ishe mu babban misali. Idan mutum ya ga zai tashi daga waje, mutanen wuri suna cewa madalla, ai gwara ya tashi, ai gwara da ya zamanto bayan nan, to wani alama ce ta cewa mutumin nan lallai ba shi da alheri kuma ba shi da halaye irin na Ahlul Bait. Amma idan mutum zai tashi daga unguwa, muga ana ta kuka, ana ta bakin ciki akan cewa ya bar waje, to wannan yana nuna cewa wannan mutumin tabbas yana da me, yana da alaka, yana da soyayya, yana ɗamfarwa da halaye irin na Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su. So da haka aka ɗauke shi aka yi shi zuwa Samarra, garin Mutawakkil, wanda shine headquarter ta Samarra da take cikin Iraq yanzu. Sannan kuma aka ba shi labarin cewa lokacin da aka je gidan Imam Alhadi ba wani abu da aka samu, domin masu zuga 'yan neman fitina da masu neman kayan da fitina a cikin ƙasa sun zuga Almutawakkil cewa Imam Alhadi a gidansa akwai makamai da yake tattarawa domin rusa gwamnatin Imam, a domin rusa gwamnatin Almutawakkil. Almutawakkil ya ji bayan an taho da Imam Alhadi, sojojin da suka je suka bincika gidansa gaba ɗaya kaf, ba samu ko da allura ɗaya ba. Wannan ta wani ɓangare na nufin Yana da kyau idan mutum baya son duniya, Allah kalla a duniyarsa ya zamanto yana da me, yana da hankali, wato idan ma baya son lahira. Almutawakkil duk da tsananin kinsa da addini da yawan shaye-shayen giyoyi da fasikanci da ya shahara hatta a falansa da fadarsa, a zaman fada yakan sha giya ya bugu. Duk da wannan halaye nasa Almutawakkil, amma mun ga Almutawakkil lokacin da sojojinsa suka zo sun sa hankali, sun yi bincike a hankali gidan Imam Alhadi, ba samu komai ba, sun tafi da Imam Alhadi zuwa headquarter. Kuma sai sa aka ba Imam Alhadi wani gida a Samarra, aka sanya masa idanu. Daga baya duk da abin da aka samu daga gare shi, an so a yi masa sharori, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da bawansa daga cikin wannan sharri. Lokacin da labarin irin kamewa da irin takawa da irin kusanci ga Allah da Imam Alhadi yake da shi ya yadu, Almutawakkil ya ji haushin wannan. Saboda haka sai ya so ya sanya Imam Alhadi ya wani sabo babba wanda zai yadu cikin duniya, amma bai ci nasara ba. Bari mu ga muguntar da ya so ya ba Imam Alhadi giya, amma ya kasa cin nasara. Domin ganin ya kaskantar da Imam Alhadi bai samu nasara ba, to sai haka sai ringa ajiye shi fada. Imam Alhadi yana zama fada dole, zaman tilas, yana ganin zaman fada, kuma zaman fada ba komai sai hirarraki wanda yake ba su da wani amfani, da kuma shaye-shayen giyoyi da shi Almutawakkil yake yi. Yasa aka kawo giya, shi Almutawakkil ya sha ya bugu, sannan sai mika wa Imam Alhadi kofi domin ya sha. Mutanen fada suna ta dariya. Sai Imam Alhadi ya kawar da giya din. Sai Almutawakkil ya ce, to tunda ba za ka sha giya ba, dole sai ka yi mana waƙa. Wannan ne duk ya wulaƙanta Imam Alhadi, ya sa shi aiki wannan mutunci sai zube. Sai Imam Alhadi ya masa wani baiti da ya girgiza shi har sai da Almutawakkil ya fashe da kuka, yi watsi da kofin giyar hannunsa, ya kusa faɗuwa daga kan kujera saboda kuka. Ya sa aka kawar da giya aka tafi da ita, har ya shiga gida yana kukan wannan baitoci masu tsoratarwa da firgitarwa da Imam Alhadi ya masa, wanda masu tarihi suke cewa wannan ya sanya ya daina kawo giya fada yana sha. Saboda Imam Alhadi ya yi wasu baitoci wanda suke nuna yadda mutum yake saboda yana da mulki, da irin kaya da yake sa masu ado, da hula wacce take da duwatsu na zinare na ado da suke sawa. Amma sai gashi sun waye gari a yanzu abincin tsutsa, sun koma taɓo, tsutsa tana cin su, mutane suna guduwa saboda warinsu. So da haka da aka tuna masa wannan, ko magana ta kasance ta fito daga baki irin na Imam Alhadi, amincin Allah ya tabbata gare shi, wannan lamari ya sanya wato shi Almutawakkil ya shiga taitayinsa, ya fashe da kuka har ya shiga gida yana kuka. Ya kasance kamar sauran kakanninsa Imam Alhadi mafi matsayi da daraja da ilimi a zamaninsa, da malamai da dukkan mutane suke karkata zuwa gare shi domin neman ilimi. A cikin lafan Sheikh Tusi za ka samu sama da ruwaya 185 daga Imam Alhadi, kuma ya kasance shi ne makoma na dukkan masu ilimi da sarakuna domin warware abubuwan da ya shigar musu duhu, amincin Allah tabbata gare shi. Ya shahara da fassara Kur'ani shi ma saboda lokacin malamai sun shagaltu da fassara Kur'ani, kamar yadda muka ji daga baban sai Imam Jawad a lokacin sa shi ma duk ana wannan. Ya kasance makoma a wajen hukunce-hukuncen da suka rikice. Ya kasance misalansa suna da yawa da kisoshi dangane da hukunce-hukuncensa, kamar hukuncin nan na wani kirista da ya fajirci da wata musulma yi mata fyaɗe saboda jin tsoron kada a kashe shi sai musulunta. Malamai suka yi saɓani kan hukuncin sai Imam Alhadi ya nuna hukunci Na cewa dole a yi masa haddi saboda musuluncinsa ya ji tsoron haddi ne. To Imam Alhadi, kamar sauran imamai, ya kasance mafificin mutane a zamaninsa, mafi ilimi, mafi takawa, mafi kyauta, mafi tausayi, mafi baiwa, mafi kyawun zukata, mafi kyawun halayensa. A misali za mu bayar kafin mu rufe ɗaya daga cikin halayensa kyawawa. Misali da za mu bayar daga shi shine akwai wani mutum da halifan wannan zamani ya ba da kuɗi a kai masa, wato a kai wa Imam Alhadi. Da aka kai masa, kamar da wani malami Arbili ya rawaito wannan kissa a cikin littafinsa, cewa halifa ya aika masa dirhami 30,000, wato ya aika Imam Alhadi 30,000. A zaune wannan 30,000 kamar a can aika maka da miliyan 10 na Najeriya yanzu, miliyan 20, miliyan 15. Sai zamanto a zaune auren akwai wani mutum da ya zo wajensa yana neman ya biya masa bashi. A ce shi mutumin misali ana bin sa bashin miliyan 3, amma kuma miliyan 10 ce aka ba da kyauta ga Imam Alhadi. Yana zaune shi mutumin, sai Imam Alhadi ya ɗauki kuɗin gaba ɗaya sai danka wannan mutum ya ce, ka je ka biya bashin kanka. Sai mutumin ya ce, ya ɗan manzon Allah, ai abin da ake kaina bai kai sulusun hakan ba, wato kama ce biliyan 2 ne ake min shi. Sau da haka Imam Alhadi sai ce, Allah ne san inda wannan, ka riƙe, Allah ne ya baka, wato kyauta ce da gare mu. So da haka sai mutum ya ce Allah ne sai inda yake sanya sakonsa, Allah alama haisu ya ja'al risalatahu, ya karɓi dukiya ya juya yana mai godiya. So da haka wannan shine sira ta Ahlul, amincin Allah ya tabbata gare su a taƙaice, daga imami na 10, Imam Alhadi, daga cikin halifofi 10 na Ahlul. Da wannan za mu rufe da cewa Allah ya ba mu ikon aiwatar da irin hala irin nasu, ya sadar da mu da su a ranar lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.